Firaministan Ethiopia ya umarci sojojin ƙasar da su ƙaddamar da yaƙi na ƙarshe a kan shugabannin yankin Tigray a Mekelle, inda ya ce wa'adin da aka ba su na yin saranda ya cika. Fiye da 'yan gudun hijira 43,000 sun tsallaka Sudan tun bayan da faɗa ya ɓarke a yankin Tigray ranar 4 ga watan Nuwamba, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Sakamakon farko-farko na zaɓen shugaban ƙasa a Burkina Faso ya nuna Shugaba Kabore ya yi nasara da kashi 58 cikin 100 na ƙuri'u. 'Yan adawa sun ce za su ƙalubalanci zaɓen a kotu. Wani matashi ɗan ƙasar Masar ya yi gwajin wani mutum-mutumi na roba da zai iya gano cutar coronavirus a jikin mutane. Masu tafiyar da wuraren motsa jiki a Najeriya sun koma yi ta intanet yayin da mutane masu aiki daga gida suke neman hanyoyin motsa jiki.